Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka. Yau na zo mana da wani bidiyo wanda ka tabbatar ka yi saving wannan bidiyon saboda zai taimake ka ƙwarai da gaske. Zai kawo maka dalilin da za ka samu alheri da yawa a rayuwarka in dai ka yi applying, insha Allahu rabbi. Zan yi mana magana akan wata idea ne da na yi tunani wanda ina ga kuma za ta haifar da ɗa mai ido ƙwarai da gaske. Hanyar da za ka zama graphic designer. Kai da kanka za ka zama graphic designer, baka buƙatar dogon lokaci, baka buƙatar wasu abubuwa masu wahalan gaske. A cikin sauƙi za ka zama graphic designer kuma ka fara samun kuɗi. Akwai wata application wannan da kuke gani da ake ce mata Canva. Canva za ka iya samunta a website, ka yi searching a Google, za ka iya samunta a Play Store, ka yi downloading ɗinta. In kuma kana da kan amfani da iPhone ne ma, akwai shi a can. Za ka iya samu a store ɗinsu. So ita Canva akwai free version ɗinta, akwai ta kuɗi. To for now, kai as a start, ba ruwanka da ta kuɗi, duk da kuɗin ba shi da wani tsada, 2,800 ne wani abu kamar haka ma subscription nasu na wata ɗaya. So baka da wannan matsalar, free ɗin za ka iya samun alkhairin da har za ka yi subscription na shekara ɗaya ma, which is bai fi 23,000 ba. So kai yanzu ba ruwanka da wannan free version ɗin ne, kuma kawai abin da kake buƙata shine ka sa data ka kai downloading Canva. In kana da Gmail, kai creating account, simple. So ita Canva tana da design kaca-kaca a ciki da za ta iya mai da kai graphic designer professional tsakanin kwana 1 ko kwana 2. Abin da kawai kake buƙata shine ya zama na kana da hangen nesa. Ina so in sa mana abu guda biyu a cikin ranmu. Na farko shine za ka jefi tsuntsaye biyu da dutse ɗaya hanyar samun kuɗi. Abin da za ka yi, za ka yi amfani da Canva ne ka yi optimizing, ka gyara Facebook profile ɗinka daga banner da bayanan da yake ƙarƙashin profile ɗinka. Me kake? Kai graphic designer ne professional. Abin da kake iya yi kuma shine logo da su banner da duk wasu abu da ya shafi wayannan zane-zanen da ake sawa a social platforms, duk za ka iya yin su. Kar ka tada hankalinka, za ka iya yi a cikin sauƙi kamar yadda na faɗa. Abin da za ka yi na farko shine sai ka yi ƙoƙari ka yi designing banner na Facebook page ɗinka a Canva. Duk zan nuna muku yadda za ku yi, ba shi da wata wahala. Za ka yi kai optimizing, mutum yana ganin profile ɗinka ya san kai graphic designer ne. Sannan za ka yi amfani da templates, free templates sun fi dubbunai, kyauta ne. Za ka shiga kai editing kawai za ka yi, wanda kuma za ka iya koya in Allah ya yarda. Ka yi shi, ka riƙa uploading daily akan Facebook page ɗinka. Wanda idan kana yi yau da gobe, yau da gobe, akwai da yawa ire-irenka ko wasu ma wanda suna son logo design ko wani banner ko wani abu. Wani ba shi da lokacin da zai yi, kuma zai iya yi amma bai da wannan lokacin. So in ka sa wani small amount, alal misali ₦1,000 a logo, ka rubuta ka ce za ka iya ko waye ne, ina baka assurance cewa in dai ka yi su da yawa projects, ka yi design da dama, ka sassa mutane suna gani suna wucewa. Kar ka damu da ba a commenting, ba a liking, ba a komai. Kar ka damu da wannan. Kawai abin da za ka yi, ka ci gaba da yi. Ina gaya ma, yau da gobe wani zai gani amma zai riƙe sunan pejin ka. Wata rana daga wani ɓangare wani zai tambaye shi, ina zan samu wanda zai iya mun logo yanzu yanzu? Zai iya cewa akwai wani page da na ga yana yi, je ka, zai iya yi maka shi kuma ba shi ma da wani kuɗi sosai. Bai wuce 1,000 ba na taɓa gani, ka je ka gani. In ka yi wasa, wannan mutum sai ya turo maka alkhairin da baka yi tsammani ba. Alal misali, kwanan nan akwai wata project da aka gama mining ɗinta, suka nemi graphic designers. Ina gani a Facebook na wani influencer ya nemo wani graphic designer ko guda huɗu ko biyar ya neme su, sai biyu suka yi qualifying. Ɗayan daga ciki da suka ce masa ina inda za su ga design ɗin shi su tabbatar zai iya yi. Da ya tura musu Facebook page ɗin shi suka gani, a take ma suka ce qualified, ya yi kawai. Suka sa mishi albashin $300 kawai. Ba wani kuɗi ba ne sosai, amma in ka duba shi a kuɗinmu kusan 400,000 da wani abu ne. Design da za ka musu a wata ɗaya wuce guda 10 ko 20 ne za ka yi musu. Kaga wannan ci gaba ne sosai. Wannan ɓangare ɗaya kenan, banda ta wani waje. So abin da ya sa na ce ka buɗe ƙwaƙwalwarka ka yi hangen nesa shine bayan kana designing ma mutane kana yi, kar ka kuma tsammanin cewa yau in ka fara gobe wani zai ce kamar logo, sai ka ɗau lokaci kana yi. Wannan shine tsarin rayuwa. Ba abin da ake yin shi yanzu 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 sai dai Allah. So idan ka fara kana yi, kana yi, kana yi, duk lokacin da ka tara followers, ka ƙware, ka ƙara gane Canva ɗin sosai, ina faɗa ma, sai ka je ka yi optimizing Twitter account ɗinka. Kana optimizing, ka sa kai ma graphic designer, ka sa link ɗinka na Facebook, ka ce duk wanda yake neman ƙarin bayani ya je Facebook ɗinka zai ga designs da ka yi. Ina mai tabbatar ma kana zaune a za su yi approaching naka wasu projects.
Idan ka yi optimizing Twitter ka, sai ka yi ƙoƙari ka yi following duk wasu project da suke da alaƙa da crypto da kuma Web3. Wa'annan yau da gobe za su, in dai kana posting design, za su ke gani abin da kake yi. Wata rana saboda suna son irin sabbin design, akwai sauƙi al'amuransu designers, so za su iya approaching naka a ko ina ma, ko ta Gmail ɗinka su ce suna son design. Ka san abin da zai baka mamaki? Mafi ƙarancin kuɗin da za su baka a design ƙwaya ɗaya, za su ce za su iya baka $20. $20 ba ƙaramin abu ba ne. $20 kusan 30,000 da wani abu za ka samu, wanda in ka zauna awa ɗaya ka gama design ɗin. Kuma kar ka tada hankalinka sai da kwamfuta zan yi, a'a, wayar ka ma ta yi, saboda a sauƙaƙa ma shi yasa suka yi creating application ɗin ma da za ka yi downloading Android ɗinka ka yi design ɗin yadda kake so. So ina ga wannan idea ne mai kyau da ya kamata da daman mu duba wannan al'amarin mu yi shi. Ku sani ba a samun kuɗi yanzu yanzu. Yanzu wani ya zauna ya gaya maka abubuwan da yake yi don ya samu kuɗi. In ka duba kuɗin da yake samu za ka ce baya samun wannan. Amma in ya gaya ma abin da yake yi kullum, yanzu akwai abin da nake yi daga ƙarfe, in na dawo a masallaci daga ƙarfe 5 zuwa 8 na gama shi. Akwai wanda nake yi 10 zuwa 12 na gama. Akwai wanda nake yi 2 zuwa 3 na gama. Abubuwa suna nan turum. Ka yi amfani da samartakanka na yanzu da shekarunka malam, ka nemi kuɗi lokacin da ka gaji sai ka huta. Amma yanzu zama ba namu ba ne mu yi ta scrolling a Facebook, mu kalli wancan mu yi dariya, a ce kaza, a ce kaza, ka shiga lamarin siyasa kai kaza. Ko da za ka yi wa'innan, ka tabbatar dai lokacin da ka ba su kaɗan ne, ka nema wa kanka mafita, don yanzu ba wanda zai taimake ka, haka rayuwar take. So a gurguje kada na ɓata mana lokaci. Idan ka yi downloading Canva ɗinka, abin da zai nuna maka kenan. Yanzu bari in yi log out. Nuna maka wannan abin da za ka yi, sai ka zaɓa kowanne ne ma in kana so za ka iya cewa small business, ka yi selecting wannan na ƙasa. Wannan duka tambayoyin da za su yi, amma za ka iya skipping nashi in kana so, da duk wa'innan ka yi skipping ɗinsu gabaki ɗaya. To za ka ga zai nuna maka fresh design ga sunan kala kala. To hanya mafi sauƙi, wannan templates ɗin da yawansu free ne. Abin da za ka yi shine farko, me kake so ka gina kanka a kai? Logo da banner, fine. Yanzu abin da za ka yi, za ka fara optimizing Facebook page ɗinka. Farko abin da za ka yi, wannan saman sai ka zo nan search ɗin. Kawai sai ka rubuta Facebook, misali cover. So kaga zai kawo maka su ga sunan bila adadin malam, daban daban, kuma dukansu free ne da kake gani. So kawai abin da za ka yi shine za ka ɗauki wanda free ne ka yi optimizing nashi yadda kake so. Ka gane wanda zai yi appearing, duk ka zaɓa wai wanda kake so. Za ka iya editing ɗin shi a cikin sauƙi, ba ka da buƙatan. Akwai wani abu da nake so ku lura shine akwai wannan star star da kuke gani, za ka ga ya ce ma pro. So duk wanda pro ne kar ka damu da shi. Pro nan shine wanda sai ka biya kuɗi, ka tsallake shi. Akwai free da dama za ka yi, ga sunan da yawa, kawai za ka yi selecting guda ɗaya. Alal misali yanzu wannan, bari mu ɗauki wannan. Kamar yadda kuke gani, a nan wajen shine ga wasu tools a ƙasan nan da kuke gani, duk da su za ka yi editing. Na farko abin da za ka fara yi shine wannan, za ka iya kama yatsunka ka yi ka kama su, ka sa yatsan guda biyu ka yi zoom yadda kake a wayarka. So editing in ka danna kan shi, ga nan edit a ƙasa wajen wannan abin keyboard ɗin. Da ka danna za ka iya cewa misali professional graphic designer. So ka ga wannan? So wannan kaɗai idan ka yi ya isa ya gaya wa mutane cewa kai ga aikinka nan. Kawai sauran abubuwan shine za su ga posting ɗinka da kake yi. Idan kana so za ka iya ƙara wasu abubuwa ko design ɗin ka canza. Idan ka danna design na ƙasan nan, gashi nan yadda kuke gani, zai kawo maka different templates kala kala ga su nan. Wadda in kana so ku lura cewa mai pro version ɗin nan shine wanda sai ka biya kuɗi. So ba ruwan ka da wannan, wannan ma kaɗai ya ishe ka. Idan ya zama na cewa ka ga wancan design bai maka ba, za ka iya zuwa ka danna misali wannan. To zai baka option biyu. Shin kana so ya maye ma gurbin wannan ko ya buɗe ma sabon page? Alal misali wannan bai ma ba. To abin da za ka yi shine sai ka danna na ƙasa na replace current page. Da ka danna zai replacing. To kaga sai ka ƙara danna kan wannan rubutu, sai ka zo kan edit. Shi ma sai ka rubuta in kana so professional graphic misali.
So ka gan dai abin da za ka rubuta sai ka rubuta. Da ka gama, abin da za ka yi shine wannan, kar ka manta banner ce ta bayan Facebook ɗinka. Sai ka zo saman nan, ga wani arrow wanda ya kalli sama, ba wanda ya kalli ƙasa ba wannan. Sai ka danna kan shi. So zai kawo maka option a nan. Za ka yi sharing link ɗin ne ko downloading za ka yi? To a nan kana buƙatar ka yi downloading first, sai ka yi downloading. So in ya kawo ma option ɗin shine akwai option da dama wanda a wani irin format za ka yi downloading. So akasari duk abin da za ka sa shi online, ka yi amfani da PNG. Nan ka danna wannan arrow wannan, za ka PDF wane ne wane ne, amma ka bar shi akan su ma sun fi suggesting wannan saboda ya fi tafiya da quality da ya kamata. So abin da za ka yi kawai sai ka danna download. Idan ka danna download kawai sai ka ɗan saurare shi. Ka ga ya rubuta ma "Preparing your design." So idan ya gama, idan ka je kan gallery ka wajen hotunan ka, za ka gan shi. Za ka gan shi, za ka ɗauka ka ɗora shi a duk inda kake buƙata za ka ɗora shi. In wani za ka yi sharing ma, za ka iya tura mishi shi. So wannan kenan. Na biyu, sai ka koma home page, ka danna abu guda uku nan wannan da kuke gani, sai ka danna home page ka koma. So abin da za ka yi a nan shine sai ka ƙara searching. Ka ce Facebook logo. Kawai ka yi searching wannan ka tsaya, zai kawo maka option a ƙasa. Gashi Facebook page profile logo, sai ka danna shi. So abin da yake faruwa shine zai kawo maka templates da yawa wanda kai ɗin a karan kanka baka buƙatar wannan experience na wanda ya daɗe yana designing, kuma cewa ba wai sai ka ɗau wannan lokacin ba, kai ma za ka fara cin gajiyar yadda abubuwan suke. So ka gani yanzu misali bari mu ɗauki wannan. So yanzu in ka lura wannan designing ɗin, abin da za ka mishi ɗaya ne zuwa biyu kawai. Editing za ka yi, baka buƙatar sauran abubuwa. Kawai idan ka yi clicking a kan shi, yanzu misali wani ne ya baka aiki. To abin da za a yi shi kuma sunan da yake so a tsarin shine yana so akwai ya shafi C ne da A. So kawai ƙasan nan za ka zo misali idan misali, za mu iya cewa, misali ace sunan abin City Africa alal misali. So ka ga yana ya tafi da wannan kenan a tsarin. Sannan logon kuma in ka lura gashi nan abin har wannan C shi kansa za ka iya adjusting ɗin shi yadda ya kamata. Ka rage shi ka kama, ka rage ko ka ƙara girman shi. Idan kuma ba wannan ba ne, za ka iya danna kan shi, akwai za ka iya canza shi, shi logon kansa. Ka gane? Za ka iya canza shi shine ka yi amfani da design ɗin nan gashi nan. In ka buɗe template zai kawo maka logo gasu nan turum da kake gani wadda kana tunanin zai iya tafiya da tsarin wadda ya baka wannan logon ko naka na karan kanka. Banda pro ɗin nan, waɗannan duk za ka iya editing ɗinsu cikin sauƙi, baka da problem. Ko misali wannan, misali in kana so wancan ɗin yayi, za ka je next page ka ƙara shi ko kuma ka danna ka yi replacing nashi. Gashi nan. Shi ma wannan duk za ka yi editing nasu. Idan misali sunan akwai Sani a ciki ko Sani Salisu, ka ga double SS kenan. So wannan shi ma duk za ka yi editing nashi yadda kake so. Wannan misali. Kaga misali Sani Services. So kaga wannan yayi yadda ake so. So abin da kawai za ka yi shine in dai yayi musu, ka yi screenshot ka tura kawai, sai ko ka yi downloading ka tura wadda ya saka aikin. Kawai sai ka danna download. Kamar yadda na faɗa muku a farko, sai ka yi downloading. To wani abin da zai iya burge ku shine wallahi idan kana yau da gobe, yau da gobe kana yi, to ina tabbatar maka cewa sai ka yi mamakin irin yadda za ka ƙware a kan harkar. Yawan yi kana posting kullum, sai ka ɗan yi rubutu kaɗan a kai. Duk mai buƙatar logo, akwai logo a farashi mai sauƙi, yayi DM ɗinka. Ka caje shi ₦1,000 ka zo ka yi aikin. Maimakon data da kake ta sawa tana ɓaci, ka fara samun inda za ka maye gurbin data. Sannan ina mai tabbatar maka idan ka ci gaba da girma a haka, za ka zo kana charging fiye da ba ka taɓa tsammani ba. Dan akwai graphic designers za su maka designing logo sai ka ba su 100,000 ko 200,000 kafin su yi maka. Ka gane? Kai ma za ka isa wannan wajen. Ba wani haƙuri ne da juriya da jajircewa kawai da challenges da farko ka fara ba wanda yake gani, ba mai magana. Ka ci gaba da yi, ka jajirce, ina gaya ma za ka zo wannan wajen. So ni ina ganin wannan idea tana da kyau matuƙa, mutane su gwada. Sannan duk wanda yake buƙatar wani ƙarin bayani, muna nan a comment section, ka yi magana ko ka yi DM. Za mu ƙara ma haske. Sannan zan samu dama in yi creating complete video akan Canva da duk waɗannan tools ɗin, muga ta ina za mu taimaki mutane.
In sha Allahu. So a yi ƙoƙari a gwada. In Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku duk wasu dama da wasu ideas da muna ganin mutum zai iya samu ya dogara da kanshi, ya samu alheri, ya taimaki kanshi, ya taimaki 'yan uwansa. Za mu ci gaba da kawowa in sha Allahu ta'ala. Kar ku manta ku yi following, ku je YouTube ɗinmu ku yi subscribing, sannan ku yi sharing ma 'yan uwa da friends da kowa a ƙaru a samu abun yi jama'a. Mun gode, sai anjima.